Al'ada ce ga gwamnatin jihar Zamfara yin odar takin zamani duk shekara don sayarwa manoma akan farashi mai rahusa da manufar bunƙasa ɓangaren gona. Jinkirin da aka samu ga ƙaddamar da sayar da takin zamanin a daminar bana ya dai haifar da matuƙar damuwa ga manoman jihar nan, musamman la'akari da ɗan karen tsadar da takin ke yi a kasuwanni, inda suka yi kira ga gwamnatin jiha da ta hanzarta yin abun da ya kamata kan wannan batu. To ga alamu gwamnatin jihar ta ji kukan manoman, kasancewar tuni gwamna Bello Muhammad ya bada umarni ga ma'aikatar gona da albarkatun ƙasa ta jiha da ta gaggauta fitar da takin zamanin don sayarwa ga manoman jihar nan akan farashi mai rahusa. Kwamishinan ƙananan hukumomi na jiha Alhaji Abubakar Sarkin Fawa Dambo, wanda ya kira wani taron manema labarai a nan Gusau, ya ce gwamnan ya aminta ma'aikatar gonan ta jiha da ta gaggauta baiwa mai son ƙananan hukumi takin zamanin domin sayar da shi ga ƙanana da manyan manoma a yankunansu daban-daban akan farashi mai sassabci.
Truck 70 wanda mai girma gwamna ya aminta a raba ma ƙanana da manyan manoma ga ƙananan hukumomi 14. Kuma mai girma gwamna ya aminta da a sai da takin nan akan 7,000 ne kacal.
Alhaji Abubakar Sarkin Fawa Dambo ya kuma musanta wani bayani da ake yaɗawa ta kafafen sada zumunta na yanar gizo cewar wai gwamnan ya ba da umarnin sayar da takin akan naira 12,000 kan kowane buhu.
Wannan ba gaskiya ba ne. Mai girma gwamna ya aminta da a sai da buhun taki akan naira 7,000. Saboda ka duk wanda ka yaɗa wannan don kan shi. Amma dai mu gwamnati, mai girma gwamna ya aminta da sai da buhun takin na akan 7,000 kacal, babu ragi babu ƙari.
Ana dai sa ran raba takin zamanin don sayar da shi ga manoma a dukkanin rumfuna 2,516 da ke faɗin wannan jiha akan farashin da gwamnan ya aminta da shi ba tare da wani jinkiri ba. Jamilu Ibrahim Gusau,